Shi kuma a tsakanin mutane gwargwadon iko, mastata al-muslimu ila zalika sabila, gwargwadon da musulmi zai iya yaɗa shi a mutane ya yaɗa shi. Yasa ne sha'awa lokacin ran Juma'a ne, jiya ne ko, da malam ya ce da Allah a gaya mutane su daina saurin tashi kafin abin nan, su daina saurin tashi ɗin nan kafin iqama. Ban san kun yi wannan darasin ba, kuma ban san kuna ka wannan fahimtar ba, amma ne murna saboda mu a can muna ta fama mu ma da wannan. Ana ganin abin bako, sai an gama daidaita sahu, ladan ya ce a tashi a daidaita, a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa, in ji ladan. Sai an tashi an gama daidaitawa tukunna, sai a ce to a tada iqama, sai a fara Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Kuma khilafus sunna, ba haka sunna ta koyar ba. Tunda mu ne muke da iko a wuri a masallaci, to mu raya sunna. Amma ba za mu je mu kallafa ma wani wanda ba mu da iko a masallaci mu ce dole sai sun yi haka ba. La, mu aikata aikace, da haka zai yadu. Ladan ne kawai zai fara, ba abin da za a ce mutane wani a daidaita sahu. Ladan kawai zai fara Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Daga an ci iqama sai a tattashi. Kana karatun Qur'ani, samu aya ka rufe ka ajiye. Kana nafila, yanke ta ka taho sallah. Domin in iqama ta tsayu, sallah ta tsayu, fala salata illa al-maktuba, ba wata sallah sai wannan ta farilla. Sai ka yayyanke. Wasu suka ce tun da ka fara nafila kai alkawari sai ka dire. Wannan ba dalili. So nawa Annabi sallama yana fara nafilan azumi, in ya samu abinci ya karya? Ba za a ce wajibi ba ne wai sai ka dire, wai ana bin ka bashi. Niyya ce kai, to wani dalili sai ya yanke, kuma wannan niyyan da ta sa ka yanke, Annabi ne ya sa ka ka yanke din. Don haka za ka samu ladanka na nafila cikakkiya da yanke wanda ka yi. Kowa ya shigo sai ya taho masallaci a daidaita sahu. To liman shi kuma sai ya tsaya ya ga an daidaita sahu kafin ya kabbarta sallah. Wannan dinna daga cikin tatbiki da ake yi na sunna wanda mutane sun kashe shi. To shine manufan da'awar salafiya, daga ciki raya irin waɗannan dukkan sunnoni da aka ƙyale su. Kan nawafil, kamar nafilfili, wal witr, wa qiyamil layli, wa qiyamut tatawwu. Duk waɗannan mu riƙa rayawa. Kada a ce salafiya kawai su dai ba su da yin nafilfili da ibada sai karatu. Ana karatu ana ibada. Don wannan tsayuwan dare yana ɗaga ma daraja sosai. In kai nafilfili guda 12 a yini, za a gina ma gida a aljanna. Bayan kafin sallar subahi kai biyu, kafin azahar ka yi biyu, ka ƙara yin wasu biyu, huɗu kenan. Bayan azahar ka yi biyu, ga biyu, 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 ya zamo nawa? Takwas, tunda duk su 12 ne. Bayan magariba kuma sai ka yi biyu. La'asar ba ta da su cikin waɗannan rawatib ɗin. Ba wai ba a nafila ba ne in ka shigo masallaci, ana yi, amma cikin rawatib ɗin da ake so guda 12 babu a la'asar. Bayan magariba ka biyu, ka samu 10. Sai bayan sallan isha'i kuma sai ka yi biyu, shikenan ka samu 12. Duk wanda ya wannan nafila raka 12, za a gina mai gida a cikin aljanna. To irin waɗannan duka kada ku ƙyale su, ku riƙa aikata su, kuna raya su. Yana daga cikin manufar da'awar salafiya, aikata abubuwan da aka karanta. To shine yake ta ba da misali, wal infaq, da ciyarwa ko bayar da kuɗi fi sabilillahi. Dan wasu sun ce malamai ko ustazai ba sa ba da kuɗi, mutanen addini su sai dai a ba su, su ba za su bayar ba. Wannan ba daidai ba ne. Manzon Allah sallama ajwadin nas, ya fi mutane, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa kyauta. Kuma idan Ramadana ya zo yana kyauta kamar yadda ka san iska tana zuwa ta wuce kowa ya shaƙa. Ana siffanta yawan kyautan shi. Don haka masu addini suna kyauta. Duk wannan a ɗabbaka irin waɗannan sunnoni a aikace. Wa nahawihi, da kwatankwacin su aidan, Ya Harisu alal qiyam bihi, ka kwaɗayin kullun ka rayu da waɗannan siffofi. Ya qulu Abu Abdurrahman Salami rahimahullah, yake cewa haddasuna allazina kanu yaqra'una alquran, wanda suke karantar da mu Qur'ani sun ba mu labari, yani as-sahaba, yana nufin sahaban Annabi, annahum kanu yastaqra'una min rasulillah sallallahu alaihi wasallama, suna koyan karatu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fakanu idza ta'allamu ashara ayatin, sun kasance idan sun koyi ayoyi 10 kadai, lam yukallifuha hatta yu'allimu bima fiha, hatta ya'lamu bima fiha min al'amali, ba sa saba ma waɗannan ayoyi 10 ko su ƙara wasu akan ayoyi 10 har sai bayan sun yi aiki da duk abin da ke ayoyin nan 10, sannan su zo a ƙara musu. Kenan babu garaje, ba sauri ba, sai an ɗabbaƙa wannan abu. Misali, Ahalari aka ce wa ya harimu alaihil kazib, sai ya ce a tsaya da sai ya je ya gyara rayuwar shi, ya ga bai ƙarya kuma ya cire ƙarya a cikin rayuwar shi, ba sai faɗa ba sai gaskiya. Sai ya dawo, sai ya ƙara mishi wal giba, sai ya tsaya nan, sai ya je sai ya cire giba a rayuwar shi gaba ɗaya. Sai ya dawo akwai mai wannan mima, shi ma haka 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 zai ta tara ilimi da aiki tare. To shine nan sun koyi aya 10, sai sun ɗabbaƙa su, sun tabbatar suna aiki da su, sannan sai a ƙara musu wasu kuma. Sai ya ce fata'allamnal qur'ana wal amala jami'an, sai muka koyi ƙur'ani da aiki tare, tare ake koyan su, domin sai ya zama hujjatun alaika. Kuma ka koyi ilimi ko ka koyar, amma ranar alkiyama kuma hujja a kanka. Ranar alkiyama Allah sai ya kama wasu mutane uku a hadisin Ahmad ya sa a wuta, kuma dukkaninsu musulmi masu aikin alheri. Sai na farkonsu, ko mu ɗauki mahallu shahid kawai, akwai malami. Sai malami ya ce, ya zan shiga wuta ya Allah, na koyi ilimi kuma na koyar. Sai Allah ya ce, ka koyi ilimi ka koyar don a ce maka malam ne, wa qad qila, kuma an ce, ai an ce maka malam don wannan, kai kuma ka samu biyan buƙata. Shi yasa niyyanka na da tasiri a komai naka. Da hakan kuma Allah sai ya kona shi, saboda bai yi ba domin shi, yayi ne don a riƙa ce mai malam, kuma an ce, shikenan ya samu riban shi. Ɗaya mai jihadi ya mutu fi sabilillahi a wurin yaƙi, amma sai can ya ce ai shi ya zai shiga wuta bayan ya mutu fi sabilillahi. Allah ya ce ƙarya ne, ka yaƙin ne don ka mutu a ce ma shahid, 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 ko ba na ta cewa a duniya kai shahidi ne. Ɗaya kuma mai ba da dukiyar shi fi sabilillahi ne, shi ma a ce shiga wuta, ya ce ya zai shiga wuta bayan ya ciyar da duk dukiyar shi domin Allah? Allah ya ce ƙarya ne fa, ka ciyar ne don a ce maka Alhaji wane mai kyauta, mai bayarwa, kuma an ce. Waɗannan ukun za su shiga wuta su zauna saboda wannan dalilin. Allah ya tsare mu. Shi yasa sai mun daɗa gyaran ikhlasi, mun daɗa mai kwaskwarewa, mun daɗa tsuke shi, mun daɗa tsuke shi kullum. Kuma ba a cewa dan kayi so ɗaya ya isa din rayuwanka, kowane motsi ne sai kayi. Salaf suka ce ikhlasi ya fi wahalar da su fiye da komai, ya fi wahalar da su fiye da komai. A komai naka sai kayi. In shaidan ya ɗan lallaɓo ya sa maka wani abu, sai ka yi a'udhu billahi min shaitanir rajim a zuci, ka kore shi. To wannan ilimi da aiki tare ake koya. In ka tafi kawai kana koyan ilimi ba aiki, da alamar riya ko abu ba dan Allah kake yi ba kenan. To ba za ka yi aiki ba, me yasa? Ka koyar da Bulugul Maram, Riyadus Salihin, ka koya, ka koya, ka koyar, amma har yanzu ka kasa barin gemu a fuskanka, kuma ga babin barin gemu a ciki. Ka koyi Riyadus Salihin ko ka koyar, har yanzu tufafinka ka kasa bari kar ya wuce idan sahu, ga babin a ciki.
To wani irin karatu ake? Dole karatu da tatbiki yake tafiya. Dole ne da tatbiki, abin da ka ji shi za ka aikata. Farkon abin da na fara yaba da jin daɗi kenan lokacin da na zo na ganku. Har nake ce Malam Ibrahim, na yi murna da na ga ɗaliban, don na yana ta tunanin ta ina zan fara. Me zan faɗa, me ba zan faɗa ba, ta ina zan fara, yaya ɗaliban, ya mustawansu, ya fahimtan yake. Amma na ce tun da na ga har sun kai ga marhalar tatbiki, za su aikata abin da su gani na sunna, to ba amfanin ɓoye musu wani abu na ilimi. Gara a yi bayani. Don haka shi yasa na ji daɗi, na saki jiki kamar yana karatu na a gida, yadda nake karatu haka nake yi. Saboda na ga ɗaliban ilimi, alhamdulillahi, wanda suke shirin su ɗauki abin da sunna ta koyar. To ko ina ka je ba za ka yi gurba ba, sai ga yan uwanka, ba maganan gurba. Dukkan kun zamo iri ɗaya, mun zamo iri ɗaya. Ba mu taɓa ganin juna ba sai wannan karan, amma ko mun zamo iri ɗaya saboda me? Tushen abin da muka yarda da shi ɗaya ne. To wannan shine daɗin abin. Allah muke roƙo ya ba mu sabati, ya tabbatar da ƙafafunmu, mu riƙa koyon ilimi da aiki. Sai ya ce fa haza huwa manhajus salaf. Aiki da ilimi da aiki shine manhajin salaf rahmatullahi alaihim ajma'ina. Allah ya ramshe su gaba ɗaya. Yuqarrinuna al-ilm bil amal, suna qarrana, suna hada ilimi da aiki ne tare, li'anna al-amala bil ilmi yukhallisu min al-wa'id ash-shadid al-mutarattab ala tarki al-amal al-wajib min qawli Allah ta'ala. Domin shi aiki da ilimi yana cire maka wannan alkawari mai tsanani na azaba da Allah ya yi ga wanda bai yin aiki da ilimin shi. Inda Allah madaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku wanda suka yi imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Abin zargi ne mai girma a wurin Allah ku riƙa faɗin abin da ba ku aikatawa. Wali anna al'amala bil ilmi, domin aiki da ilimi, fihi intikasun an sifa al-mamquta allati wasafa Allah biha al-yahud fi qawlihi azza wa jal. Haka nan kuma aiki da ilimi yana saba ma siffan nan abin zargi wanda Allah ya siffanta Bani Isra'ila da shi. Kai ka saba musu kenan, inda yake cewa masalul ladzina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, bi'sa masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayati llah, wallahu la yahdi al qaumaz zalimin. Wato Allah ya ce misalin wanda suka ɗauki Attaura, ga ilimin Attaura suna da shi, amma kuma ba su ɗauka sun yi aiki da shi ba. Ga sanin amma ba aikin. Kamar misalin jaki ne ɗauke da kayayyaki. Tur da wannan irin mutane wanda suka ƙaryata ayoyin Allah, domin nau'i ne na ƙaryatawa. An ce maka kai kaza, kai kuma ko oho. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah bai shiryar da azzalimai. Jiya mun yi magana kwatankwacin wannan, irin waɗanda Allah yake cewa inna Allah la yahdi kaza, inna Allah la yahdi kaza, wallahu la yahdi kaza. Duk waɗannan zaka samu sun sani sun ƙi ne, da ganganci suka ƙi, ba na rashin sani ba ne. Su ne Allah bai shiryar da su. To irin waɗannan sun zama azzalumai don suna da ilimin amma sun ƙi aiki. To shi yasa Allah ya ce ba zai shiryar da su ba. Shi yasa shiryar malami da wuya. Idan ka je ka samu malamai waɗanda suke karantarwa ba a hanyar sunna ba, ka ce za ka musu wa'azi, za ka wahala sosai, za ka ji jiki, saboda sun sani ai, amma ba za su yi ba ne. To kai da ka zo kana faɗi sai su ce na farko dai tukunna yaushe ka fara karatun, sun yi kafin ka. Ko kuma su ce maka a cikin ma maganar da ka faɗa ka yi kuskuren aya kaza ko hadisi kaza ko wani abu. Bi ma'ana hankalinsu yana su kama ka da wani abu don su lalata abin kar su karɓa kawai. Amma in ka ce ma mutanen gari Wanda su a shirye suke suna neman shirya. Kana zuwa sai su.